Yadda ake tsokano sha'awa kashi na farko a daren farko. Kafin mu shiga daga ciki, muna roƙon duk wanda bai yi subscribe ba ya danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo. Kafin a sami gamsuwa a wurin jima'i, ya zama dole a ce an tsokano sha'awa ta yadda jiki zai zama a shirye don yin jima'i. Ana fara tsokano sha'awa ne ta hanyar wasa da nono, musamman kan nono, saboda wannan sashi yana da jin taɓi, musamman ma idan ana shafarsa. Idan an shafe shi sosai da harshe ko da yatsa ko kuma aka tsotse shi sosai, yana miƙewa kamar yadda beli yake miƙewa in an tsokano shi. Yana daga abin da yake ƙara armashi mutum ya riƙa wasa da kan nono tare da beli a lokaci guda. Wannan yana sa mace ta samu jin daɗi sosai. Shi kan nono a lokacin da ake shafa shi, macen tana jin daɗi saɓanin nonuwa su kansu. Su nonuwa suna da ɗaukar hankali, kuma ko alamar su mutum ya gani sai hankalinsa ya tashi. Shafar su kuma yana hura wata buƙatuwa ga mata da miji gaba ɗaya. Mata suna jin daɗi idan suka ga nonuwansu suna burge mazaje, wani lokacin ma su da kansu za su ce mutum ya yi ta shafar nonuwan yana gugar su. Don haka mu haɗu a kashi na biyu domin jin yadda za ta kaya. Sai ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo.